A daidai wannan lokaci muna tare da kai a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Yau mun samu babban bako a cikin wannan zaure. Za mu kuma tattauna da shi a game da zaman tare, zamantakewa, kuma mu zauna tare da 'yan uwa. In an ce zaman tare, me ake nufi? Musulmi da musulmi, wadda addinin ku ɗaya da wadda addinin ku ba ɗaya ba, ko Kirista da Kirista, ko kuma musulmi da Kirista, yaren ku ɗaya ko yaren ku mabambanta. Amma ya za a yi mu zauna tare domin a samu zama lafiya kamar yadda tun asali da muke zaune da iyayenmu a zamantakewar namu. Sunana Ɗanlami Adamu Muhammad, da yadda nake ɗauke da wannan shiri kuma Jojore Online TV take kawo muku. A yanzu muna tare da bakon namu tun daga, to ba zan ce ba, ranka daɗe, suna?
Sunana Suleiman, wanda aka fi sani da Bosho.
To, Suleiman Bosho daga Kano. Baya buƙatan dogon bayani. Ga abincin da muke ɗauke da shi yau.
Ƙwarai kuwa.
A cikin wannan zaure.
Ƙwarai kuwa.
Akwai masa inda ka kai kanka kenan.
A duk muna ciki.
Kai da wa?
Da haka.
A ni kaga yadda nake ciki.
Allah.
Eh, yawwa. To Bosho, ni me yake kawo zamantakewa? Iyayenmu sun yi zama da a gidan haya ko a anguwa, sai ka ga an zauna yare daban, addinai daban, mabambanta. Amma wai shin me ya kawo haka ne?
Wato wannan bayanin naka sai ya tuna mun da su manya-manyan waɗanda suka samo mana 'yancin ƙasa ma.
Irin su?
Irin su Ahmadu Bello, Sardauna of Sokoto, Tafawa Balewa, Awolowo, Zik.
Mazan ƙwarai.
Wa'annan mutane su suka san abin da kake faɗi, amma ba mu ba. A wannan lokacin su, mutumin da yake gabas zai tafi yamma, mutumin da yake kudu zai tafi arewa, ba tare da tunanin wani abu a zuciyarsa ba. Amma sai gashi abin mamaki, wannan koyarwar da suka yi mana, mun ɓaras, mun tafi muna homa-homa.
To, irin wannan hauma-hauman da kake magana yana da illa? In yana da illa, wasu illoli yake da shi?
La haula wala quwwata, illa ba ƙarama ba. Wallahi illar da wannan abun ya kawo mana ba za ta gyaru ba sai mun yi da gaske. Da za mu haɗa kanmu da musulmi da kirista, mu haɗa junanmu, mu rungumi junanmu, wallahi duk ƙasashen da muke gani muke sha'awa a duniya sai sun zo nan suna duka mana.
Inda za a samu haɗin kai.
Wallahi da za mu haɗa kanmu da kirista da musulmi, da na kudu da na arewa da na gabas da na yamma, mu haɗu mu zama tsintsiya ɗaya, maɗaurinki guda ne. Wallahi tallahi duniyar da muke hangowa muke sha'awa, wallahi sai sun dawo su ne mana bauta. Shi ne kurin.
To, in na koma ta wani ɓangare, zan iya cewa ni kan Bosho, ka taɓa noma?
Kamar masara. Kamar masara, ba dan ina ci ba. Kamar shinkafa, kamar gero, dawa. Duk na yi wannan noma.
To.
Tun 1777.
A a a a haba Bosho. 1777 kan ai ni ban zo duniyar ba ma ai.
To ai tarihi ka nema. Lokacin tantan ƙafa 40 ce da ita.
Tantan.
A'a.
Ƙafa 40?
40.
To kaman a zamanin da, dame dame ake gasa masara?
Gawayi.
Oh, a lokacin akwai gawayi.
Ai yanzu zamani ne ya zo kai. Hauma hauma ce ta zo ai. Aka shiga wani abu daban. Guggurin nan, gugguru da kake gani.
Eh, gugguru
na da ya fi daɗi, wanda ake da masara. Amma yanzu hauma hauman mu ta sa an ɓata abin.
Guguru.
Ah, hop. Hop.
A da masara ana yin tuwo, ana yin masa.
Banda tuwo da masa, da me ake masara ana me ake da ita?
Akan yi kokon.
Akan yi koko.
Masha Allah. Akan yi kamu.
Kamu.
Masha Allah. Akan yi kunu.
Akan yi kunu.
Masha Allah.
A dambu ba?
Duk daga jiha ne. Ka.
Oh. Amma a naka shawari, a naka tunani da gani, irin wannan hauma-hauma da muke tattare da shi a yanzu, ta ya za a gyara su?
Yawwa. Mu yafe wa junanmu.
Ɗaya.
Mu yafe wa junanmu. Shi kenan.
Amma fa yafiyar gaskiya nan da gaske da gaske.
A'a, yau kuma ai magana fa ka ɗauko zamanin da. To mu waiwaye abin da iyayenmu suka shuka mana. Mu yafe wa junanmu. Na cuce ka, ko ka cuce ni, ko mun cuce su, ko sun cuce mu. To duk gaba ɗaya kowa ya yafe wa kowa.
To bayan yafiyan nan, idan aka yafe wa kowa, kana ganin cewa za a samu zamantakewa mai ɗorewa?
Sosai ma kuwa. A to ai ko ni da kai yanzu muka ɓata. In na ce gidan ke yanke ka ce Bosho na yafe maka, na ce ni ma na yafe maka, muka runguma juna. Ka gaya min abin da za mu dosa bai mu nasara kansa ba. Bayarabe ya yafe wa Inyamuri, Inyamuri ya yafe wa Bahaushe, Bahaushe ya yafe wa Bafulatani, Ankas ya yafe wa
Hausawa.
Shi kenan.
Sai a zauna lafiya.
Oh.
Da in ka ga yaro za ka iya hora shi ka masa bulala, uban ma zai maka godiya da. Ko uba ya ɗauko yaro ya kawo ka hora shi, ko ka ga yaro yana wani abu ka hana shi ya kuma hannu. Yanzu yaya al'amarin yake? Amma ba za mu ji amsa daga bakinka yanzu ba.
To.
Sai sati mai zuwa.
Ba komai.
Mai sauraro, ba mun gama ba. Ka biyo mu sati mai zuwa domin ka je amsoshin da baƙonmu zai ba da. A madadin wayanda suka taimaka kai kake kallon mu a daidai wannan lokaci, musamman shi baƙon namu Malam Bosho.
Na'am.
Za mu so mu sake baka gayyata na cewa mu kasance sati mai zuwa. Amma kar a manta a yi subscribing ɗinmu Jojera Online TV, a kuma danna alaman ƙararrawa domin mu san cewa kana tare da mu. A madadin kowa da kowa da shi baƙon namu, nake cewa mu haɗu a sati mai zuwa. Ko ba ka ba, Bosho?
Insha Allah.
Sai dai baka yi wani abin da za a iya gane cewa kai ba ne ai.
Ai shine nace maka lokacin da na zauna a Bangladesh.
A Bangladesh.
Eh, a 11/11.
To kafin mu je 11/11, a tsaya tukunna. Sai wani makon.